Wanda ya zo 20 2026. Allah cikin ikonsa mun amsa gayyata ta Jarman Argungu ko Jarman Kebbi domin halartar wa'azi da zumunta da kuma faɗakarwa da kuma ɗauran aure na 'ya'yanmu guda biyu da za a yi gobe Juma'a 11 ga watan Al-Muharram, wanda ya zo kuma 26. Muna fata shigowarmu wannan gari na Argungu a wannan da gafararsa da rahamarsa da jin kansa, Allah ya lulluɓe mu. Yau ɗazu aka yi azumi na Ashura'a. Duk ranar 10 ga watan Almuharram ita ake kira yawmu Ashura'a. Ranar 9 ga watan Almuharram ita ake kira yawmu Tasu'a'a. Wanda wannan kwanaki guda biyu an sunnanta mana a sunnance mu yi azumin nafila a wannan rana guda biyu. Ranar 9, saboda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce la asumanna tasi'a, idan Allah ya sa na kai shekara mai zuwa zan yi azumin 9. Ranar Ashura a kuma Annabi alaihi salatu wassalam ya yi azumin yawma Ashura, kuma ya ga ana yi, ya tabbatar, kuma ya faɗi falalar wanda ya yi. To idan kai azumin yawma Ashura, azumi ne na nafila, amma idan Allah ya karɓa zai maka gafarar zunubi na kwana 365, shine shekara guda. Kwana 365 zunuban da ka aikata a ciki, Allah ta'ala zai kankare maka su. Domin musulmi muna rayuwa ne akan abubuwa guda huɗu: aqida da ibada da mu'amala da akhlaq. Aqida, in an ce aqida, abun ƙudirewa a zuci, wani abu da aka ce ka ƙudire shi a zuci. Ƙudirinmu yana da ɓangare guda uku: akwai ilahiyat, akwai nubuwat, akwai ma'ad. Akwai ƙudurinmu game da Allah, akwai ƙudurinmu game da annabawan Allah, akwai ƙudurinmu game da makoma, ita ce ranar alkiyama. Ƙudurinmu game da Allah yana da ɓangare huɗu. Zan yi tambaya fa. Ƙudurinmu game da Allah yana da ɓangare huɗu. Mu ƙudire a zuciyarmu, a ranmu, mu faɗa da bakinmu, Allah akwai shi, akwai Allah. Shi yasa Bahaushe in kace sai ya ce akwai Allah, ka tuna fa akwai Allah. Ma'ana yana tuna maka akwai fa Allah. Afillahi shakkun, akwai shakka a cikin samuwar Allah? Akwai Allah. Hankali ya tabbatar akwai Allah. Abinda muke gani, muke ji, muke tabawa, muke shincina, muke sakawa ya tabbata akwai Allah. Shi ake kira alhissu. Shari'a ta tabbatar akwai Allah. Sannan fidira ta tabbatar akwai Allah. Hissu, hawas, abinda kace na ji da kunne na, na gani da idona, na shaƙa da hancina, na ɗanɗana da bakina, na taɓa da hannuna. Waɗannan su ne ake kira alhawas, hawasul khams, wato magannanka guda biyar. Yanzu da malam ya gaya mana ni'imomin gani da ni'imomin ji da ni'imomin saurare da ni'imomin shaƙa da ni'imomin ɗanɗanawa da ni'imomin taɓawa. Ka taɓa ka ji ya taɓu, ka shinshina ka ji ya shinshinu, ka kalla ka ga ya kallu, ka ji ka ji ya jiyu, ka shaƙa ka ji ya shaƙu. To wannan alama ce ta kana da lafiya kuma kana cikin ni'imar Allah.
Kuma waɗannan dalilai ne da suke nema nuna maka akwai Allah. Wannan shine dalili na hissu, abin da kake ji kake gani. Dalili na fidira, yadda Allah ya halicce ka, kai kanka ko ba a ce maka komai ba, ka san akwai wanda ya yi ka, akwai wanda ya yi ka. Domin yadda aka gina ka ɗin nan, babu wani kamfani da ya da'awa shi ya ƙera ka. Aka yi maka ƙashi, ƙashin nan guda 360 ne a jikinka, kana da gaɓoɓi 240. Shi yasa kake lallanƙwasawa, kake lallanƙwasawa, kake kwantawa, kake miƙewa, kake tashi. A cikin ƙashin nan naka akwai ɓargo, ɓargo da ke kula da ƙashin. Aka kuma kawo nama aka lulluɓe ƙashin, aka sa jijiyoyi. Jijiyoyin nan suna zirga-zirga da ruwa, suna zirga-zirga da jini, suna zirga-zirga da iska, suna sa jikinka yana motsawa. Aka yi maka fata, aka yi maka gashi, a ciki aka yi maka wasu ma'aikata. A ciki akwai hanta, akwai saifa, akwai ƙoda, akwai huhu, akwai zuciya, akwai hanji. Kowanne daga cikin akwai aikin da yake, in ya tsaya akwai matsala. Aka buɗa ma baki, aka zuba maka haƙora, aka yi maka harshe, aka yi maka ido, aka yi maka wayarin ɗinsa. Baka aiki da gas, baka aiki da mai, baka aiki da fetur, baka aiki da sola, baka aiki da kananzir. Ba a wana ka in zaka da ba a maka starter, ba a maka kick starter. Da ka miƙe sai ka ji ka fara aiki. Kana da birki, in ka ruga da gudu kana da giya, kana da birki. Kana iya ƙara wa kanka gudu in zaka tsaya, kuma ka ja birki, kuma ka ji ka tsaya cak. Kana ƙara volume, kana ragewa. Wannan ni'imar ta ciki da ta waje, duk abin da ke aiki a ciki, na su zuciya ne, na su hanta ne, na su saifa ne, na su huhu ne, na su ƙoda ne, na su da hanji ne, da kayan ciki da matsarfafa da makamantansu, duka kowanne akwai aikin da yake yi. Da ɗaya zai tsaye da aikinsa akwai matsala. Jijiyoyinka da suke zirga-zirga, suke wayarin, da za a miƙe su, an ce za su zagaye duniya. A ce kowanne a jona wannan, a jona wannan, a jona wannan, a mai da kai jijiya, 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 zaka tsawonka zai iya zagaye duniya. Daga waje Allah ya maka ido guda, ya maka ƙofofi guda tara a jikinka, ya huda ka sau tara. Ya maka ƙofofin ido guda biyu kuma ya sa su a sama. Ya maka ƙofofin kunne guda biyu, ya sa su a gefe. Ya maka ƙofar hanci guda biyu, ya sa a sama. Ya maka ƙofar baki guda ɗaya kuma ya shi a kwance, sannan ya masa kwaba kuma ya masa gate. Shi yasa da za a ɗaga wannan, a cire wannan leɓen, sai ga mutum ba kwaba. Da kwaba kake zuwa sai ka rufe wannan, kuma haƙoran su ne gate. Sai ka sa gate, sai ka sa kwaba. Da mutum za a kwashe wannan gurin, haƙoran ka gansu gudu za ka yi. Amma in yi haka da haƙora, sai kuma ya kawo kwaba ɓaf, sai ya ɓame su. To yadda Allah ya kaɗin nan, wannan ma ya nuna ba abin banza ba. Afaman yakhluqu kaman la yakhluq wa fi khalqikum afala tubsirun. Ba ku ga yadda nayi ku ba? Allah ya ce ba ku ga yadda nayi ku ba. To yadda Allah ya mu ɗin nan ya nuna akwai Allah, tunda ba wanda ya da awaye mu. Kuma Allah ta'ala ya ba mu hujja uku ta hankali, ya ba mu hujjar hankali. Am khuliqu min ghairi shay'in am humul khaliquna. Wannan ita ce hujjar hankali ta cewa Allah ne ya ka. Allah ya ce ko an yi su ne daga babu ko su suka yi kansu? Amsa shine babu. Ba kai kai kanka ba, kuma ba daga babu aka yi ka ba. Ita kanta babu, ai babu ita, ya za ta yi akwai? Me sunan babu? To babu ita kanta sunanta babu. Babu za ta yi akwai? Babu ba za ta yi akwai ba, saboda ita kanta babu sunanta. To ya za ta yi akwai? Babu ba za ta iya yin akwai ba, saboda babu ita. Shi sa Allah ya ce am khuliqu min ghairi shay'in, ko an yi su ne daga babu? Amsa shine ba daga babu aka yi mu ba, domin ita ma babu ba ta iya yin kanta balle ta yi wani. Am humul khaliqun, su suka yi kansu? Am humul khaliquna, ko su suka yi kansu? Kai kai kanka? Daga babu aka yi ka? Amsa shine duk mai hankali, in dai ba mahaukaci ba ne, ya san ba shi ya kansa ba. Duk mai hankali ya san ba babu ce ta shi ba.
Dan yanzu da wani zai ɗaga maka handset ɗin nan ya ce ita tai kanta, ta za ka dalace mahaukacin banza. Bayan na san kamfanin kaza da suka yi ta. Ashe babu ba ta yi akwai, sai dai akwai ta yi babu. Shi yasa za a koya maka lissafi, ake fara maka da babu, sai a tafi akwai. Zero me kenan? Babu. Daga zero sai nawa? Idan aka yi zero aka yi ɗaya, nawa kenan? Zero fa aka yi ɗaya. In aka yi ɗaya aka yi zero, aka ƙara, aka ƙara, aka ƙara, aka ƙara, aka ƙara, aka ƙara, aka ƙara zero, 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 aka yi zero 100,000, aka sa ɗaya, nawa kenan? Idan aka zana zero guda biliyan aka sa ɗaya, nawa kenan? Nawa? To abin mamaki, duk yawan ziran nan ga baki ɗaya, kana goge ɗayan ya zama babu. Ko ba haka bane? Da ka goge ɗaya, komai yawan zero ya tashi a babu. In kai zero kai ɗaya, ya zama 10. Kana goge ɗayan ya zama babu. In kai zero kai zero biyu kai ɗaya, ya zama 100. Kana goge ɗayan, wannan zero biyun babu ne. In kai zero uku kai ɗaya, kai ɗaya kai zero uku, ya zama 1000. Kana goge ɗayan, wannan zero guda uku sun tashi a banza. In kai zero huɗu, ya zama 10,000. Kana sa, in ka sa ɗaya a farko, ya zama 10,000. Kana goge ɗayan, wannan zero guda huɗu sun tashi a banza. Zero ko ya kai biliyan biliyan, idan ba ɗaya, aikin banza ne. Ashe ɗaya ce take samar da babu ta zama akwai. Wannan ɗayan shine Allah. Saboda wannan dalilin ya tabbatar maka aqaliyan, shar'an, aqalan, shari'a ta tabbatar maka. Allah ya ce afillahi shakkun, ya ce maka qul huwallahu ahad, ya ce maka Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum, ya gaya maka inna rabbakumullahu allazi khalaqa as-samawati wal arda fi sittati ayyamin, ya gaya maka sifofin Allah guda 14, sifofin Allah guda 14, wanda ba wanda ya isa ɗaya daga 14 nan sai Allah. Mun lissafa su da ku. Qulillahumma malikal mulki tu'til mulka man tasha'u wa tanzi'ul mulka mimman tasha'u wa tu'izzu man tasha'u wa tudhillu man tasha'u biyadikal khairu innaka ala kulli shay'in qadir. Tulijul layla fin nahari wa tulijun nahara fil layli wa tukhrijul hayya minal mayyiti wa tukhrijul mayyita minal hayyi wa tarzuqu man tasha'u bighairi hisab. Wa yake da waɗannan sifofin gaba ɗaya in ba Allah ba? Ba wanda yake da wannan sifar. Ba mai bada mulki, ba mai ƙwace mulki, ba mai ɗaukakawa, ba mai kaskantarwa, babu mai bayarwa, babu mai hanawa, babu wanda alheri yake hannunsa, babu mai iko akan komai, mai shigar da dare a rana, shigar da rana a dare, ya fitar da raye daga matacce, ya fitar da matacce raye, ya ɗaukaka wanda yake so, ya ba mai yin wannan sai Allah, wanda arziki gaba ɗaya yana hannunsa shine Allah. Saboda haka wannan shine aqidan mu ta farko akan Allah subhanahu wataala, cewa akwai Allah, shari'a ta tabbatar, hankali ya tabbatar. Sannan na biyu, Allah kuma da muka yadda akwai shi, to mun yadda shi ya halitta, shi ya mallaki halitta, shi yake gudanar da halitta. Halitta duka na waye? To Allah ya ce ya ayyuhan nasu duriba mathalun fastami'u la. An buga misali, ku tsaya ku ji. Innal ladzina tad'una min dunillah lan yakhluqu zubaba. Allah ya ce duk wanda kuke kira ba ni ba, bai isa ya kuda ba. Kuje haka ne, bai isa ya kuje ba. Ko waye shi, ko malami ne, ko annabawa ne, ko mala'iku ne, ko waliyai ne, ko salihai ne, ko malamai ne, ko shugabanni ne, ko aljanu ne, ko iskokai ne, ko mutanen ɓoye ne, ko waye, bai isa ya kuje guda ɗaya ba. Ka je ka yi bincike akan kuje ƙwaya ɗaya, ka ga me yasa Allah ya ce kuje. Akwai mai fuka-fuki shida, akwai mai fuka-fuki huɗu, akwai mai fiffike takwas, akwai mai ido 500, akwai mai ido 1000, A cikin idansa fata fata ta gani guda 1000 ce. Sai ka mai da shi ƙato zaka gani. A karama kalla, bincike akan kuje sai ka faɗi kaiwa Allah sujjada. In ka je ka ga binciken da aka yi akan kuda, sai ka faɗi kaiwa Allah sujjada. Ka san abin ba na wasa bane. Amma gashi nan buge shi muke, muna kashe shi, ba ma sani ba Allah. Wani ma ango ne ya taho abin nan, ya taho nema amaryarsa kaza, mun kashe shi a hanya. Saboda haka yin halitta aikin Allah ne. Mallakar halitta kayan Allah ne duka, shi kaɗai yake da halitta, ba mai halitta sai Allah. Kayansa ne shi kaɗai, ba wanda ya mallaki komai. Sannan gudanar da halitta na Allah ne shi kaɗai. Sannan ɓangare na uku shine Allah shi kaɗai cancanci abota masa. Ba wanda ya kamata abota masa sai Allah. To me bauta? Sujjada, addu'a, roƙo, tawakkali, yanka, menene? Sai me a cikin ibada? Azumi, sadaka, zakka, duk gawa ake yin su. Yanzu idan kana da damuwa, wa zaka gayawa? Zaka ɗaga hannu ka ce, "Ya wali na, ka biya min buƙata"? To shi wali wala zai iya biya wa kansa? Yanzu mutumin da zai je kabari, na ga wani rannan ya je kan kabari ya ce, "Shehi, ƙasar nan ba tsaro. Shehi, muna roƙonka ka kawo tsaro." Ya kawo? To shi kansa shehin ai yana kwance a cikin kabari, ya mutu. ‘Ya'yansa sun yi tafiyar su, matansa an raba musu gado, wasu ma sun yi aure, wasu ma sun mutu. Ashe ba Allah ba ne. Duk mai siffa huɗu ba Allah ba ne. Duk mai siffa huɗu, ku riƙe, ba Allah ba ne, bai kamata a roƙe shi ba. Duk wanda aka haifa da duk wanda ya mutu, ka gani, to ba Allah ba ne, saboda Allah lam yalid wa lam yulad. Shi ba haihuwa Allah. Duk wanda aka haife shi ba Allah ba ne, duk wanda ya mutu ba Allah ba ne, duk mai ci ba Allah ba ne. Wa huwa yut'imu wa la yut'im. Duk mai cin abinci ya sha ruwa ba Allah ba ne. Duk mai zagayawa ban daki ba Allah ba ne. Duk wanda ya aure ya haihu ba Allah ba ne. Saboda kan mutum ya ce maka shi Allah ne, ka ce kana ci, kana sha, an haife ka? To da an haife shi ba Allah ba ne, saboda Allah lam yalid. Da ya ci ba Allah ba ne, da ya sha ba Allah ba ne shi, da ya mutu ba Allah ba ne shi, da ya je ban daki ba Allah ba ne. Ko saboda haka wanda ake gaya wa buƙata ya biya shi kadai shine Allah, kuma shi yake da wannan sifa. To wannan shine. Sai kuma mu kira Allah da sunayensa, mu siffanta da siffofinsa. Wace addu'a ka fi jin da kayi Allah yana karɓa? Wace addu'a ka fi iyawa a Larabci wacce kake jin daɗinta? Na'am? Wannan ya ce shi addu'a da yafi jin daɗi ya ce hasbunallahu wa ni'mal wakil. To kaga wannan bauta ce, saboda ka ce hasbunallahu, kaga kai kace Allah ka ishe ni, wa ni'mal wakilu, Allah kai ne abin dogaro. Kaga bauta ne. Sai wa yake da wata addu'a kuma? Rabbana atina. Kaga kace rabbana, kaga waye ya fito a ciki? Allah ya fito. Rabbana, ya Allah, ar-rabbu shine al-khaliqul malikul mudabbir. Kace ya Allah, ka bani kyakkyawa a duniya, ka bani kyakkyawa a lahira, kaka sa in shiga wuta. Kaga wannan ibada ce. Ka ga wa Allah damuwarka guda uku. Ba ka son ka shiga wuta, ka ga wa Allah kai saka a wuta saboda wutar tasa ce. Kana son duniyar ka tai kyau, ka san ba mai mai da duniya tai kyau sai Allah, kace baka duniya mai kyau. Ka san lahira ta Allah ce, ba wanda ya isa a duniya baka lahira. Wuta ta Allah ce, ba wanda ya isa saka ka a cikin ba Allah ba. Aljanna ta Allah ce, ba wanda ya isa saka aljanna in ba Allah ba. Ba mai wuta sai Allah, ba mai aljanna sai Allah. In ka ganka a wuta, adalcin Allah ya kai ka. In ka ganka a aljanna, ni'ima Allah da falalarsa ce ta kai ka. Saboda haka shi yasa kai addu'a kace rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan. Wannan ya ce shi kuma addu'a da tafi ta hankalinsa, ya hayyu ya qayyum bi rahmatika astaghisu. Me ya ce? Yace ya rayayyen da baya mutuwa, ya wadataccen da bai da buƙatar kowa a gurin komai, komai ba komai yana da buƙata a gurinsa, shine alqayyum, wanda bai da buƙata a gurin kowa amma kowa yana da buƙata a gurinsa. Sai kace bi rahmatika astaghisu, na yi kamun kafa da rahamarka, ina son rahamarka, ina son jin kanka, ina son afuwarka, ina son gafararka. Me wannan yayi? Bauta.
Ta hanyar tawassali da sunayen Allah guda biyu, Alhayyu Alqayyum. Wancan bauta ye ta hanyar tawassali da Rabbana, wancan bauta ye ta hanyar hasbunallahu. Kalman Allahu ta fito a nan, can kuma Rabbana ta fito a nan, kuma Alhayyul Qayyum ya fito. Sai wace addu'a kake kuma? Allahumma, ina jin wannan akwai bashi a kansa. Ita wannan addu'a da yayi, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ga wani a masallaci ba lokacin sallah ba, yana cikin damuwa, ashe ba su suka iciyo. Annabi ya ce, "Me faru?" Ya ce, "Ya Rasulullah, ba su suka ne da bakin ciki ya mun yawa." Ya ce, "To ga magani, ka koma gefe kai ta yi ya Allahumma kfini bi halalika an haramika wa aghnini bi fadlika amman siwaka." Ya koma gefe yayi tayi, yayi tayi ba adadi, yayi tayi ba adadi. Yace kafin ɗan ƙanƙanin lokaci Allah ya biya min duk bashin da ake bina, kuma na fita daga damuwa. Akwai wani mutum da ya taɓa bugo min waya daga Abuja, ya ce, "Malam, wallahi ina cikin damuwa, kuma damuwar na rasa yadda zan, ba su sukan jama'a suka yi min yawa." Nace, ka ga wani ya ga Annabi sallallahu alaihi wasallam irin abin da ka faɗa, ga abin da ya gaya masa, ka je kai ta yi. Bayan kamar wata guda sai ya kira ni, ce, "Kai malam, na yadda akwai Allah." Nace, "Allah?" Ce, "Wallahi, wallahi." Yace, ko kuwa bai da akwai Allah ba, ni na yadda akwai Allah. Ko kuwa bai da Allah yana amsa addu'a ba, ni na yadda yana amsawa, dan na ga a kaina. Tunda ka bani addu'an nan, ita nake a hanya, a tafiya, a zaune, ba ruwana da social media, ba ruwana da kallon talabishin, ba na jin labaran kaza kaza kaza, kawai ita nake ta yi, har bakina ya saba, ko ban faɗe ta ba ma sai in ji bakin yana yi. Yace, "Malam, kawai sai ga hanyoyi sun ta zuwa. Yanzu duk wani bashi da ke kaina, malam, an ware shi, ba na jin, kuma arziki ya zo a wata guda ɗin nan. Malam, na ga abin mamaki." Nace, "Kai, ka ƙara godewa Allah, amantu billahi wa rasulillahi." To kun ga wannan saboda mai mecewa Allah. Ai addu'a zaka kalla, abin da ka ga Allah zaka kalla, in ya amsa shikenan. Kace Allahumma kfini, Allahumma, ya Allah, shine ma'anan Allahumma ikfini bi halalika, ka wadatar da ni in ta samun halal, in ta samun halal, in ta samun halal, kofofin halal ka buɗe mun su, an haramika, ka bari in guji haram, wa aghnini, ka wadata ni, ka wadata ni, ka wadata ni, fadalika, da rahamarka, da jin kanka, da samu ko ina ka bani falala, amman siwaka, Allah kada ka hada ni da waninka, kai kadai nake so kai min wannan. To malam, kai ta gaya wa Allah wannan, kuma Allah dama ya ganka, ya ji ka, ya san ka, yana da kirki, yana da abin da zaka ake nema, kuma ya ba wani ka gani, kuma bai da rowa. Ai ko mutum ne ka je ƙofar gidansa kai ta kwarara masa kirari irin wannan, ai zai ce, "Kai, kai, shigo," haka ya isa. To balle Allah da ba shi da rowa, balle Allah mai tausayi, mai kyauta, wanda shi ya kira mu ma mu kira shi. Kowa ka roƙe shi da yawa gajiya yake, amma Allah ka roƙe shi da yawa yana so. To saboda haka wannan shine babi na farko mai mahimmanci da ya kamata kowa ya riƙe, shine babun imani da aƙida da Allah. Ka yadda akwai Allah, ka yadda Allah shi ya halitta, ya mallaki halitta, yake gudanar da ita, ka yadda Allah shi kaɗai zaka bautawa, shi kaɗai zaka kaiwa buƙata, shi kaɗai zaka yi bauta gare shi. Ka yadda cewa in buƙata ta same ka ko damuwa, zaka yi tawassali da sunayen Allah da siffofinsa, zaka siffanta Allah da sunayensa da siffofinsa. In damuwa ta zo maka, zaka yi riko da sunayen Allah da siffofinsa dan Allah ya biya maka wannan buƙata, ya tsare ka daga abinci. Idan wannan ya zauna a zukatanmu, yan uwa, komai mai sauƙi ne. Sallah za ta zo da sauƙi, azumi ya zo da sauƙi, aure ya zo da sauƙi, kasuwanci ya zo da sauƙi, tsaro ya zo da sauƙi. Ai dama cire Allah da muka yi ne ya ja mana musifa. Idan muka jawo Allah, muka yi imani da Allah, muka bi Allah, muka cire shirka, muka cire bid'a, muka cire duk waɗannan abubuwa, a wurin Allah masu sauƙi ne. Yanzu ma da yake gaya mana, tsaron ma a hannun Allah yake. Zukatan masu rashin tsaron da hannun Allah yake, da wanda za tsare da mai tsarewa da hannun Allah suke. Allah ga dama yake kowa ya taho, dole ya tafi. Saboda haka shi yasa muka gaya wa Allah, Allah ya karɓa ya ji, duk zai mana maganin waɗannan matsaloli. Da haka saboda yau ba rana ce ta wa'azi da yawa ba, gobe za a yi wa'azi. Dama wannan dakta din, Allah ma albarka da shi wannan malamin, shi dai ai ta wa'azi. In dai an zo garin nan ko dan awa ɗaya gani, yanzu malam ya ce masa muna azumi na Ashura, kawai yake yana kawo mana dan kunu da kwasa muka sha, sai leko ya ce jama'a ba suna masallaci. Muka ce to a tafi masallaci ayi. To da haka Allah ya muku albarka. Na san mafi yawan ku a nan kun yi azumi yau, Allah ya karɓa mana. Ladan da Annabi ya ce akwai a ciki na shekara guda, Allah ya sa mu samu. Allah kuma ya buɗe mana ƙofar falalarsa. Allah ya inganta mana tsaro, ya inganta mana zaman lafiya, ya mana arziki da wadata. Masu arziki a nan Allah ya ƙara musu, marasa arziki Allah ya ba su, waɗanda suke kasuwanci Allah ya sa musu albarka, wanda ba su Allah ya buɗe musu ƙofar yi, waɗanda suke neman ilimi ba su mai amfani, wanda suke da iyali Allah ya riƙe musu iyalin, wanda suka isa aure ba su aure ba Allah ya sa su yi auren. Banda ku kai yan ƙananan ƙananan nan, ku banda ku, ku Allah ya ba ku ilimi, ya ba ku kasuwa, ya ba ku sana'a, ya ba ku ilimi amfani, ya ba ku albarka. Allah ya zaunar da mu lafiya, Allah ya kawo fitintunu. Abinda muka faɗa daidai Allah ya ba mu lada, inda muka tuntuɓan harshe Allah ya yafe mana. Subhanakallahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayka, wala hawla wala quwwata illa billahi al azim. Dama mu mun haɗa sallah, dan haka kawai kama za mu je mu huta. Wassalam.